إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Jama'a, mun gane wannan da kyau? Sai zan ka huta, ka hutar da jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To yana daga cikin abubuwan da ke kawo ainihin wato bid'a shine me? Ittiba'ul mutashabih, bin abubuwan da suke da shubuha. Ga abin da yake nassi karara, Alqur'ani ko hadisi ya ce kaza, sai ka je ka ɗauko wani abu wanda yake yana da rikicin fahimta, sai ka kawo shi, sai ka ajiye. Sakamakon ajiye shi da kai, sai ka canza abin da yake tabbatacce, ko kuma kai ƙari ko kai ragi, shikenan sai ainihin bid'a ta zo. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Ittiba'ul mutashabih. Malamai suka ce ita shubuha wadda ke batar da mutane, take sa bid'a ta kirkiru ko ta faru a cikin musulunci, ta kasu ainihin kashi biyu. Akwai fitnatu shubuhat da kuma fitnatu shahawat. Akwai abin da yake sa mutum ya bi shubuha ba don komai ba saboda fitinar sha'awa. Ya shiga cikin sha'awar mace ne, abinci ne, tufafi ne, sha'awar shugabanci ne, sha'awar tara dukiya ne, sha'awar kaza ne, sai ya je ya ƙirƙiro wani abu wanda yake ba haka yake a addini ba. Ko kuma ainihin wato ya shiga cikin fitnatu shubuhat, sai wani abu ya riya mishi a cikin kwakwalwar shi cewa, misali, ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ingantaccen hadisi wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim da Musnadul Imami Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce idan ƙarshen dare ya rage ɗaya bisa uku, one over third na dare ya rage, kamar misali a ce ƙarfe 2, ƙarfe 3 ko makamantan haka, Allah yana sakkowa daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya, saman duniya, ya ce, wane ne zai bauta min in karɓi ibadar shi? Wane ne yake da roƙo in karɓa mishi abin da yake roƙo? Annabi ya ce haka Allah zai yi har gari ya waye, har safiya ta yi. Shikenan, abin da ake so ka zama beneficiary na wannan hadisi, ka ci moriyar hadisin, shine idan ƙarshen dare kawai ka tashi ka bauta ma Allah, ka tashi ka roƙi Allah, shikenan ka ci moriyar hadisin. Amma an ka saka wa kanka shubuha, sai ka ce to yanzu in aka ce Allah na sakkowa, to sama kuma wa yake mishi gadinta? Sai ka ce to kaga wannan hadisi yana da rikici, to a bashi. Shin hadisin ne ke da rikici ko kai ka kawo rikicin? Kai ka kawo. Ko kuma ka ce wannan hadisi, to yanzu an ce Allah ya sauka ƙarshen daren Najeriya daban, ƙarshen daren Ghana daban, ƙarshen daren Sierra Leone daban, na America daban, domin yanzu mai yiwa muna ƙarfe 4 a nan, mai yiwa America ana 12 ne ko ƙarfe 1. To tun da dai wannan hadisi ba za mu iya karkasa Allah kaza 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 ba, to a bashi. Kaga yanzu saboda wannan shubuha da ta shiga kwakwalwarka ko ka saka ta, ka kawo bid'a kenan, ka ki cin moriyar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun gane wannan? To amma duk da haka malaman musulunci ba su kwanta ba, sai da suka miƙe suka yi sharhin irin waɗannan hadisai, kamar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin littafin shi mai suna Sharhu Hadisin Nuzul, sharhin hadisin da ke bayani dangane da saukar Allah, ya kawo matsalolin duk abin da zai shiga kwakwalwarka, ya gaya maka shi ɗaya bayan ɗaya fiye da shekara 600 da suka wuce, har yana nuna maka yadda lissafin agogo yake tun Bature bai san da agogo ba. Malaman musulunci sun san da ilimin hai'a, sun san da ilmul hisab, mathematics, ba ilmun nujum ba, ilimin bokanci, ilimin tsubbu. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. A nan Allah maɗaukakin sarki ya zargi masu bin shubuha, ya ce huwa allazi anzala alaikal kitaba minhu ayatin muhkamatu min ko minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Allah ya ce shine ya saukan maka da littafi Alƙur'ani kenan, wanda Alƙur'ani yana cike da wasu ayoyi waɗanda suke Masu sauƙin fahimta, masu bayanin hukunce-hukunce dalla-dalla, su ne suka fi yawa a cikin Alƙur'ani. Amma akwai wasu ayoyi waɗanda ba su kai yawan waɗancan ba, suna da shubuha, suna da wahalar fahimta. Wani lokacin sai ka karanta sai ka ji abin ya rikice maka. Sai Allah ya ce mutanen da suka yi imani da Allah, suke da zurfin ilimi, in suka zo kan duk ayar da ta rikice musu, shikenan sai su fawwala abin ga Allah, sai su ce mun dai imani tunda dai Allah ne ya faɗa, gaskiya ne. Abin da ya shiga kwakwalwarmu na rikici sai su ture shi. Amma waɗanda suke da karkata a cikin zuciyarsu fa, sai su rinka bin ayoyin da ke da shubuha. Sai ka ji Kirista ya jawo maka, to ku kuna yin sallah, ba gashi Allah ya ce fawailul lil musallina ba? Ko ba Qur'ani ba ne? Azaba ga masallata. In ka ce a wuce gaba, sai ce a'a, nan dai me aka ce a tsaya a nan. Ka gani? Sai ya kawo shubuha ya dora akan abin, koda ita aya ba ta da shubuha. To haka wani musulmin da an ce mishi Allah na sama, me yasa Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ar-rahmanu alal arshi stawa, sai ce kaifa stawa, limadha taqulu hadha, anta mubtadi'. Jama'a mun gane? A ai ya za a ce istiwa'i daidaituwar Allah? Ai istiwa'i sai a ce istaula, ma'ana shi istaula, Allah maɗaukakin sarki ya mamaye sararin samaniya. Duk sanda ka faɗi haka ka zagi Allah, domin in ka ce mutum ya mamaye, wato abin da ba nashi ba ne ya zo ya fin ƙarfi, ya overpowering ɗin wannan abu. Allah wurin wa ya ƙwace? Wa Allah ya overpowering? Ba nashi ba ne dama? Mun gane kuskuren da 'yan bidi'a suke ciki ko? Malamai suka ce kalmar istiwa'i ta zo a cikin Alkur'ani da ma'ana uku ne. Ko dai in ta zo istawa ta yi ta'addi da ala, to daidaituwa. Istawa alal arsh, arrahmanu alal arsh istawa, Allah ya daidaitu akan al'arsh. Shikenan, yaya Allah ya daidaitu ka ce baka sani ba, tunda dai ya ce ya daidaitu, ya daidaitu. In te ta'addi da ila, thumma stawa ila sama fasawwahunna sab'a samawat, a nan istiwa'i sai zama qasada. Kamar ka ganni a hanya zan tafi, sai ka ce ila aina stawaita ya Muhammad, ina ka nufa ya Muhammad? Sai ce istawaitu ila Yola, ai na nufi Yola. To ma'anar istiwa'i a nan tunda ya zo da ila, to nufi, kasadi. Idan istiwa'i ya zo ba tare da ainihin wani ta'addi ba, ba ala ba ila, to ya zama balaga, mutum ya kai ƙarfin shi. Falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukuma. Kaga wastawa a nan ya zo ba tare da ila ko ala ba, don haka a nan sai zama kaiwa matuƙa. Sai ka ce istawaitu, in kai shiru kana nufin na kai matuƙa. Jama'a mun gane wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To wani lokacin gaskiya 'yan uwanmu ahli sunna sukan ɗibo shubuha su ma sai su aza akan sunna ɗin, wannan kuskure ne. Misali, ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim da al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim da isnadi ingantacce, duba littafin Bulugul Maram babin azumi. Annabi ya ce idan ɗaya daga cikin ku yana azumin Ramadan sai ya ci ko ya sha da mantuwa, Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi, babu ramuwa akan shi, babu kafara. Shikenan sai ka ɗauki azumi kai musulmi, ana nan sai ka manta, sai ka sha ruwa ko ka ci wani abu. To shikenan annabi ya ce sai ka cika azuminka, ma'ana azumin bai ma karye ba tunda ba da gangan kai ba. Sai wani ya ce to ni dai gaskiya zuciyata ta fi natsuwa rama, amma na yadda annabi ya ce na yadda, amma dai bari in rama. A ƙarya ne, baka yadda ba gaskiya. Da ka yadda da baka rama ba ko? Yanzu misali motar ka in ka yadda cewa gejin tayar ka ya kai, zaka je a ƙara maka? Amma in ka ce ya kai amma dai a ƙara, to ko dai ya zama bai kai ba, ko kuma ya zama ya kai amma an samu tangarɗa a ƙwaƙwalwarka, ka samu taɓuwa hankali. Tunda annabi ya ce sai ka cika azuminka, Allah ya ci da kai ya sha da kai, ba ramuwa ba kafara, shi kenan. A to ai malaman fiqh sun ce, sai ya ce Allah ya gafarta musu, amma dai za mu ɗauki na annabi sallallahu alaihi wasallama, mai yiwa akwai wani hamzari wanda zai kare su, amma mu dai za mu faɗi kyakkyawar kalma a kansu, mai musu fata da addu'ar alheri, amma za mu ɗauki sunna. Sai a ce to ka zafafa, ka tsananta. Don Allah da ni da na ce ba za a rama ba, da kai da ka ce sai an rama, ya zafafa? Kuma ni na faɗa da faɗar manzon Allah, kai kuma ka faɗa da faɗar malamai.
Sai ka ji mutum ya maka tawili, to yanzu ku ba ku yarda da malaman fiqhu ba kenan? La ilaha illallah, jama'a a zo ga wani bai yarda da malaman fiqhu ba, shikenan sai a ji ana yawo gari gari. Wannan kuskure ne, mummunan barna ce, Allah ya kiyaye. Abu na huɗu ko abu na uku afwan, shine ittiba'ul hawa. Bin son zuciya yana kawo ainihin bid'a. A ce maka ga shari'a, kai kuma ka ce ga abin da zuciyarka take so. Bin son zuciya mugun aiki ne. A taƙaice, dubi annabin Allah, Annabi Dawud. Allah ya ce: ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq wala tattabi'il hawa fayadilluka an sabili ko an sabilillah. Ko kar ka bi son zuciya, ya kai Dawud, mun sanya ka kai ne khalifa a bayan ƙasa, kai za ka rinka kula da tsayar da dokokin Allah. Kar ka sake ka bi son zuciya. Ashe son zuciya in mutum ya bi zai batar da shi, tun daga annabawa su da kansu ana jan hankalinsu kar su bi son zuciya. To in mutum ya bi son zuciya, ya kawo son zuciya, bid'a za ta iya faruwa. Allah ya kiyaye. Abu na huɗu, malamai suka ce al-akhdhu bi ghairi ma atabarahu shar'u tariqan li thubutil ahkam. Idan mutum ya je ya ɗauko wata hanya wadda ba ta daga cikin source ko kuma sources na shari'a, ba ta daga cikin hanyoyin da ake ciro shari'ar musulunci, ya ce shi da wannan hanya zai fito da shari'ar musulunci, bid'a za ta iya faruwa. Misali, masadiru tashri' ko masadiru shari'atul islamiyya, inda ake hujja ake fito da shari'ar musulunci shine alqur'ani, hadisi, ijma'i, kiyasi kyakkyawa ga zancen mafi yawancin malamai. In aka ce a yau ga waɗannan abubuwa da su ake fito da shari'a, kai sai ka zo ka ce a'a, kai kam duk abin da ka gani a mafarki za ka yi aiki da shi. Sai ka kwanta bacci, sai ka ga wani ya zo da naɗi da carbi a hannu, siffa ta malamai, sai zo ya ce maka kullum gari ya waye in rana ta taho za ta fito, ka rinka karanta ƙul huwallahu ƙafa uku kana kallon rana, sannan ka faɗi kai sujuda. Kaga ya ruɗe ka, ya bullo maka ta inda zai hallaka ka, ya hallaka ka. Gari ya waye sai ka je ka ɗaga hannu ka karanta Fatiha ko ƙul huwallahu nan da ya ce maka ƙafa uku. To shi ba wannan ta dame shi ba, wannan yi maka wani introduction ne da zai yaudare ka, don ya san kai tun da malami ne ko ɗalibi ne sai ya bullo maka ta hanyar nan, sannan sai ya ce ka faɗi kai sujuda a gaban ranar. Sai a ce manzon Allah ya hana, Allah ya hana, fala tasjudu lishamsi wala lil qamari, kakku sujuda ga rana. Sai ya ce a to ai shi ba sai da aka ce qul huwallahu ba tukuna. Ka gani ko kun gane jama'a? To kun ga yanzu daga ina ya ɗauko wannan shari'ar da yake bi? A bacci ko a ƙur'ani ya gani ko a hadisi ko ijma'i ko ƙiyasi? A'a. To wannan hanyar mafarki hanya ce mai haɗari, duk da na san cewa jiya mun yi bayanai dangane da mafarki ga waɗanda suka halarci wa'azin da muka yi a Yola, amma a yau zan yi mana wani bayanin ne daban game da mafarki. Gashi kamar haka. Ya tabbata a cikin hadisi sahihi na Bukhari da Muslim, annabi ya ce wanda ya mafarkin ya ganni to ni ya gani, domin shaidan baya shiga cikin surata. To wasu sai suka ɗauki zahirin wannan hadisin, duk sanda suka yi mafarki sun ga annabi, annabi ya ce su yi kaza, sai su tashi kawai sai su ci gaba da yin kaza, kuma su yi ta faɗan sun ga annabi. Malamai suka ce wannan hadisi ba alal itlaqi ake ɗaukan shi ba. Ka karanta sharhin hadisin cikin littafin Fathul Bari da Umdatul Qari da kuma ainihin sauran littattafai da malamai suka rubuta domin sharhin irin waɗannan hadisan. Na daga cikin ainihin ma'anar da suka ce shine, na farko, wannan hadisi kai tsaye zai yi aiki ne ga sahabi wanda shi ya san annabi ido biyu. In ya ga annabi a mafarki zai iya gane lallai wannan shine annabi wanda na sani. Misali, kamar yadda na ce yanzu mun zo masallacin nan da Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ya gafarta mishi. Yanzu idan na ga Bawa mai shinkafa a mafarki zan iya gane shi ko ba zan gane shi ba? Zan gane shi. Amma an a ce an haifi yaro a yau, nan da shekara 30 sai yaron na ya girma bai taba ganin Bawa mai shinkafa ko a hoto ko a talbijin ko a ido biyu ba, yana da rai. Sai mafarki sai zo ya ce min na ga Bawa mai shinkafa. Sai na ce yaya ka gan shi? Sai ya ce na gan shi wani ɗan siriri ne gajere. Sai ce a ƙarya ne, ba shi ba. Haka ne ko ba haka ba? To annabi abin da yake cewa, wallahu alam, in kai mafarkin ka gan shi, to in da ma ka san shi ka gan shi, to lallai shi ne ka gani, shedan ba zai iya shiga cikin wannan surar ba.
Amma yanzu kai shaidan zai iya shiga cikin surarka exactly hakikanin yadda kake, ya zo ya ce wa wani shine kai, kuma ka ɗauka haka ne. Amma annabi shaidan ba zai iya kama da shi ba. Amma bayan annabi shaidan zai iya kama da kowa. So da dama za ka ji matarka ta ce in ka yi tafiya sai ta rinka mafarki kana zuwa kana saduwa da ita. Zai iya yiwuwa kai ne, mafarkinka ne hakikatan ta yi, saboda me? Saboda ka shiga cikin ranta. Zai iya yiwuwa ba kai ba ne, tana da wani shaidanin aljani ne da yake damunta, sai ya zo ya shiga cikin surarka sai ya zo mata, don haka sai ta bashi dama ya sadu da ita a bacci. Kaga ashe a nan yanzu shaidan ya iya shiga surarka kenan ko? Exactly yadda kake, to bai isa wa annabi haka ba. Don haka sai malamai suka ce to ga duk wanda bai ga annabi ba tun daga tabi'ai har duniya ta tashi, in ya ce ya ga annabi a bacci, sai a je a karan a je a ji yaya siffofin da ya gan shi. Sai a gwada wa malaman hadisi waɗanda su ne suke karanta tarihi da siffa da komai na annabi sallallahu alaihi wasallama. Al-imamu Tirmidhi ya rubuta littafi akan haka, Shama'ilul Muhammadiyya, yaya sura siffa annabi take, yaya annabi ke sa rawani, ya annabi ke sa zobe, ya annabi ke takalmi, takobin annabi yaya, duk abin da ya shafi annabi Tirmidhi ya rubuta. Sannan al-imamu al-Hafiz Ibn Kathirin ya zo ya samari din littafin kuma ya ƙara shigar da abubuwa na alheri. Jama'a mun gane wannan da kyau? To sai a ce abubuwan nan da ka gani sun yi daidai da yadda ka ga annabi, don haka kai kam ka dace, amma me ya faɗa maka a cikin baccin? Sai ka kawo wani abu wanda yake contrary, ya saba ma abin da annabi ya karantar a ido biyu, sai a ce to wannan ka bari kawai, abin da annabi ya karantar ido biyu ya ishi musulmi, ba sai an ƙara da naka da a bacci ba. Jama'a mun gane wannan da kyau? To rashin fahimtar wannan hadisi a bisa wannan ma'anar ita ta buɗe kawai sai kowa ya ce ya yi mafarki manzan Allah ya ce shi ɗan aljanna ne, sai gobe da safe ga ya zo ya zauna a masallaci ana ta zuba mai kuɗi. Kai ɗan Najeriya akwai ƙaunar manzan Allah, sai dai akwai kuskure. A daga mutum ya ce ya yi mafarkin manzan Allah sai a aje mishi turmi a masallaci fa, sai a zo ana tara mai kuɗi ana shafa rigar shi, Allah ya ba mu tabarrikinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shiryar da mu. To wannan kuskure ne jama'a. Jama'a mun gane wannan da kyau? Kuma ku gane da cewa Iblis ko shedan ya so batar da kai wani lokacin ta mafarki zai bullo maka ne ga yadda kake, tunda ya san kai ustazu ne, sai bullo maka sai fara baka umarnin ka je ka yi sadakar kaza, ka je ka yi sadakar kaza. Kullun ya ce maka ka yi sadaka sai ka je ka yi, kullun ya ce ka je ka yi sadaka sai shikenan. Ana nan wata ran sai ce ka sai kaza ka yanka, sai ka siya ka yanka tunda bai maka wani sharaɗi ba. Wata ran sai zo ya ce maka ka sai farar kaza ka yanka, sai ka siya a hankali step by step. Wata ran sai ya ce maka in ka zo yanka kazar kar ka ce bismillahi, a hankali sai ka yi ba za ka ce bismillahi ba. Wata ran sai ce in ka zo yanka kazar ka ce bismi saka ya'il, sai ka ce kaga da ya hana ka faɗan sunan Allah ka yadda, to yau sai ya ce ka ce da sunan saka ya'il, sai ka maka sunan wani katon aljani ko sunan wani gunki sai ka yanka da shi. To shikenan a hankali a hankali sai ya zo sai ya fara gaya maka ka ɗibi magani kaza ka haɗa da kaza ka rinka ba mutane magani, ka ɗibi magani kaza da magani kaza ka rinka ba mutane magani. Daga haka sai ya zo sai ya ce maka duk sanda ka ba mutum maganin ka ce mishi ya sai bakar kaza, kada ya bismillah, in ya yanka ya jefar a wuri kaza, shikenan ka zama boka. Don haka sai an bi abubuwa a cikin ilimi, in ba haka ba madarij tadlili bani adam min iblis kathira, hanyoyin da iblis ke batar da ɗan adam suna da yawa, Allah ya kiyaye. Abu na ƙarshe daga cikin abubuwan da suke mafi girman abubuwan da ke kawo bid'a shine ittiba'u ghairil ma'asum, bin wanda ba ma'asumi ba, biyayyar wanda ba ma'asumi ba. Ma'ana waye ma'asumi? Shine annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan al'umma tamu Allah ya tsarkake shi daga yin kuskure ko laifi. Don haka duk abin da annabi ya faɗa, duk abin da ya aikata daidai ne. To in ka ɗauki wani mutum wanda bai kai wannan mukamin ba ka ce duk abin da ya faɗa za ka bi, to shi kenan hallaka ta zo maka. To a ƙashin gaskiya wannan na ƙarshe ɗin nan an samu da dama wasu 'yan uwanmu ahli sunna sun faɗa cikin nan. Shine duk matsalar da ta taso sai a ce mai malam ya ce.
Da malam ya ce kaza, to shikenan, khalas, fatiha. Ko da an ce wannan magana, misali, akwai wanda a ƙasan nan ya ce da zai je ya samu malamin shi yana disco da 'yan mata, kawai ya rage mai in babban riga ce a jikin shi zai cire ya zanzaro, shi ma ya ci gaba kawai, tun da dai malam ne ke yi kawai. Da zai je ya samu malam da kwalbar giya a hannu, shi ma kawai zai karɓa ya tsiyaya ya sha. Me yasa? Saboda kawai ya ɗauka duk abin da ya zo daga malam to kawai daidai ne. Wannan ba cikin mu ahli sunna ba ne, cikin 'yan shi'a ne, dan kar a gaza fahimtar magana. Amma a nan ƙasar wannan mutum yake faɗin haka. To dangin mu ahli sunna, kuskuren da suka faɗa, su ma sai suka rintsa ido wajen biyayya wasu limamai da malamai da shugabanni da shehunnai da sauransu. Sai ga mutum ya ce ai tunda shugaba ne ya ce shikenan. A'a, kowa ya faɗi magana sai an auna ta akan ma'aunai guda biyu, su ne Alkur'ani da hadisi. In ya hau ya zauna shikenan, in magana bata hau ta zauna ba sai a goce ta, shi kuma mai magana a ce Allah ya yafe mishi, amma ba za a ɗau magana shi ba. To da ka faɗa haka sai a ce shikenan yana zagin shugabanni, yana zagin manyan malamai, ya yi tawaye. To in dai lazimul mazhabi mazhabun, sai a ce to shikenan, yanzu kai ma ka yi wa manzan Allah tawaye kenan, ni na yi wa shugaba tawaye, kai kuma kai wa manzan Allah tawaye. Wane ne tawayen shi ya fi ƙarfi? Jama'a mun gane? To 'yan shi'a su kam sun ma'asumantar da limamansu guda 12. Misali, mai wannan littafi Aslu Shi'ati wa Usuluha, gashi Muhammad al-Hussein Alu Kashifil Ghita, a ciki yana cewa limaman nan nasu guda 12 ma'asumai ne daga kuskure da saɓon Allah, don haka abin duk da suka faɗi daidai ne kai tsaye sai a ɗauka. Don haka sai ce duk wata riwayar hadisi in ma bata zo ta hanyar su ba, to da ita da fuffuken sauro daraja su ɗaya, ko kuma ma a ce bata kai ba. Sai ce kamar riwayar Abu Huraira da riwayar Mughiratu bin Shu'ba. Wannan littafi gashi na 'yan shi'a ne, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga sharrinsu. A ƙarƙashin wannan sun faɗa mummunan kuskure. Nan sai Khomeini shi kuma ya samu damar yin tashi katobarar, a inda yake cewa a ƙarƙashin wannan isma, wannan daraja da limamansu suka samu guda 12 ɗin nan, sai ce to al'imamu Mahadi idan ya zo a ƙarshen duniya zai samu kaiwa ga nasarar da hatta Annabi Muhammadu bai kai gare ta ba. Wannan na ɗaya daga cikin maganganu biyar da ta sa malamai suka yi zama a Makkatul Mukarrama a ƙarƙashin zaunannen kwamiti na fatwa, fiye da malamai 1000 suka zauna suka yanke hukuncin cewa lallai Khomeini ya yi ridda, ya zama kafiri. Wannan na daga cikin maganar. Magana ta biyu daga ciki, don maganganun suna da yawa, ya yi da'awar cewa bayan mutuwa Annabi an kwana 75, wata 2 kenan da rabi, ana saukar da wahayi ga Asaidatu Fatima, kuma sakataren wahayin shine Aliyu dan Abi Talib. Ina fatan ka je ka samu waɗannan littattafai guda biyu, ga su: Ashi'atul Imamiyya Alithna Ashariya fi Mizanil Islam ta ainihin a Sheikh Rabi' ibn Muhammad, da ainihin Aqaidu Shi'ati fil Mizan ta Dr. Muhammad Kamil Al-Hashimi. Ga su waɗannan littattafai guda biyu, yana da kyau ka same su, za ka ga waɗannan bayanai dalla-dalla da kuma fatoyin da su malaman suka zauna suka fitar a kai. Sannan a cikin littafin shi Khomeini mai suna Al-Hukumatul Islamiyya, wanda ya watake da Wilayatul Faqih, ya ce a shafi na 52, limaman nan nasu sun fi annabawa manzannin Allah daraja, sun fi kuma mala'ikun da ke kusa da Allah ainihin daraja. To a Alqadi Iyad a cikin Ashifa, in ka karanta Ashifa da kyau, yana cewa babu shakka 'yan shi'a da ke faɗin cewa limamansu sun fi annabawa daraja, muna yanke hukuncin cewa kafirai ne. Ya jama'ar musulmi, wannan kaɗan daga abubuwan da suka saka 'yan bidi'a, 'yan shi'a a cikin ainihin bidi'ar da suke ciki kenan a yau. Don haka suna da taqdisu shuyukh wal a'imma. In dai aka zo kullum ana gina maka girman malami ne da ainihin girman shehi da girman limami, babu karatu. Wannan ka fara tun daga 'yan shi'an Najeriya waɗanda su ka fi sani.
Ya kai ma da tun sunan Zakzaky za su kira su ainihin wato yabe shi, su yi mishi waƙa, su yi mishi labbaika irin yadda mumini ke wa Allah labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Suka koma suna cewa labbaika ya Zakzaky. Wannan duk da suka yi bai kai ba, sai su aje hoton Zakzaky, sai su kewaya suna ɗawafi, suna kewayawa, su ne mishi tasbihi, su ne mishi zikirori, su ne mishi labbaika. Babu shakka wannan kafirci ne. Babu wani wuri a duniya, kowane masallaci ne da ya halatta ka rinka kewaya shi da nufin kana ibada in ba Ka'aba ba. Ka san wannan. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Kun ga akwai haɗari ga imanin muminin da ya zauna baya karatu game da sanin sunna da kuma bincike game da aƙida ta musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Idan muka ji waɗannan abubuwan jama'a, to menene ke hura wutar bid'a? Yanzu mun ji kaɗan daga abubuwan da ke kawo bid'a. In bid'a ta faru, menene ke taimaka mata ta yi ƙarfi? Malamai suka ce abubuwan da ke taimaka bid'a ta yi ƙarfi suna da yawa, amma kaɗan daga cikinsu akwai malami ya goyi bayan bid'a. Idan malami ya goyi bayan bid'a, ba wanda zai gane. Yanzu misali, sai a yi maka ainihin wato haihuwa a gidanka, shikenan sai ka ƙi tara mutane, sai kai kamar yadda sunna ta ce, an yanka hakika, an yi wa yaro suna, shikenan kowa a gaya mishi, matsala ta wuce. In wani ya tambaye ka me yasa, ko babanka ko baffanka ya zo, me yasa baka yi kaza kaza ba, sai ka ce ai shari'a bata ce ba kaza kaza. Sai a ce kafi liman wane ne, shi ma ba limamin Ahlus sunna ba ne, gemin shi yafi naka, shi ba yana yi ba. Yanzu kun ga me ya taimaka wa wannan bid'a ta ƙarfi? Amalul alimi bil bid'a. Malami ya aiki da bid'a. Don hakan aka samu malami na aiki da bid'a, sai mutane su kasa gane cewa wannan abun bid'a ne. Duk yadda kai bayani, sai abin ya ruɗa kwakwalwar mutane. Jama'a, mun gane wannan? Sannan na daga abin da ke taimaka bid'a ta ƙarfi, a samu gwamnati ta goyi bayan bid'a. Yanzu duk yadda za ka yi wa'azi, mandiri bid'a ne, mandiri ba kyau. Ibn al-Hajj a cikin littafin shi mai suna Al-Madkhal ya ce duk masallacin da aka kada mandiri bai halatta a yi sallah a masallacin ba, sai an rushe shi, an cire tabarmin, an haƙe ƙasar, an yi refilling, an kawo foundation, an yi, an sa wata ƙasa, an gina masallaci, sannan a yi sallah, Allah ya karɓa. Sai a ce ya za a fahimci wannan magana? Ga mandiri ana ji ana yi a gidan rediyo, mandiri yana da fili mai zaman kanshi, kuma ga masallacin juma'a liman wane, Sheikh wane, Modibbo wane, duk suna gani ana yi. Mutane za su fahimta? Ba za su fahimta ba, domin gwamnati ta yi supporting ɗin wannan abu. Domin mutane galibi suna girmama duk abin da suka ga gwamnati ta yarda da shi. Yanzu a yau in gwamnati ce ta rushe jam'iyyun nan ta kafa wasu, zuwa nan da kwana 7 sai ka ji a nan cikin mu an fitar da wani shine shugaban jam'iyya, wani sakatare, kowa ya yarda kuma. Haka ne? To kun ga wannan yasa ashe dole ne matasa su tashi su koyi ilimin addini, su kuma koyi rayuwa, kuma su shiga cikin siyasa ta duniya, ba don komai ba don kasu bar al'amarin addini a hannun 'yan bid'a ko batattu ko fasikai. In ba haka ba, in aka ce an kafa siyasa, sai kaga duk ustazai sun kauce, wai su suna kyama. To ana nan sai a samu wane bai san addini ba, bai damu da mutunta addini ba, sai ya zama shine kaza, wane shine kaza, wane shine kaza. Don haka sai su ɗaure wa bid'a gindi. Sai kuma ku zo kuna wa'azi, waye zai ji wa'azin ku bayan Sayyidina Uthman na cewa inna Allaha yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil qur'ani. Allah na girgije wani abin ta hanyar sarauta, ta hanyar mai mulki, yadda sai a daɗe ana wa'azi da Qur'ani mutane ba su ji ba. Haka ne ko ba haka ba? To don haka mu a ƙashin gaskiya, kar ku ɗauka manufar da'awanmu ga sunna shine a gusar da bidiyoyin da ake a masallaci ko bid'a kaza. Na daga ciki a gusar da ainihin barin azzalumai da fasikai da 'yan bid'a suna samun mulki. Wannan na daga cikin manufa ta da'awa. Domin baka samu hukuma a hannunka ba, ba za ka taɓa kaiwa ga tabbatar da haƙiƙanin manufarka ba. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya shiryar da mu. A taƙaice, saboda mu takaita, sai mu ce yanzu ta wace hanya za mu bi mu kashe bidi'o'in da suka faru? Ta wace hanya za mu bi mi maganin bidi'o'i shigowa cikinmu? Gaskiya babbar amsa akan haka shine a tashi a karatu, a san sunna. Saboda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a ƙarƙashin addu'ar da Annabi Ibrahim yake, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum Yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Allah, ka aiko cikin 'ya'yana da zurriyata manzo daga cikinsu wanda zai rinka karantar da su littafinka da hikima. Al-Imam Shafi'i ya ce sunna, yana tsarkake su daga shirka da bid'a da zalunci. Wannan abu ba zai gagare ka. Idan ana son a kashe bidi'o'in da suka faru a baya, sai an tashi ana karantar da mutane, sai an tashi ana wa'azi. To wa'azi ɗin nan, galibi masu wa'azi wani lokacin ba su da hikimar isar da wa'azi ɗin. Jama'ar musulmi, wa'azi ana yi ne a yadda aka samu al'umma suke. Yanzu irin yadda za ka tsaya a cikin Jimeta ko cikin Yola ka yi wa'azi ba daidai ba ne da irin wa'azin da za ka je ka samu wasu a ƙauyen Yola ka je ka yi musu wa'azi. In ka yi implementing ɗin irin wannan system ɗin da kake a nan cikin Jimeta, a can ƙauye sai su watse su baka wuri. Kuma za ka dubi al'ahammu fal'ahammu. Yanzu ba gashi muna wa'azi a nan akan bidi'a ba? Yanzu ka je ka samu danginmu a cikin ƙauye da shanu a gabansu, za ka yi musu wa'azi akan bidi'a ko sunna? Ƙawa'idi za ka fara tunanin ya za a yi wannan babbai rinka yin sallah ne da wuri. Ba haka ba ne? To in ka je ka ce, "Baffa, na zo zan maka wa'azi a guji bid'a," sai ya ce, "To yaro." Duka gama wa'azin ka sai ya ce, "Allah ya saka da alheri." Shi bai ma san abin da ka faɗa ba to. Amma ga yadda ake shiga bayi, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza, a cikin hira zaka kawo, kakka daɗe, minti 5, minti 10, sai ka ce sai ran da Allah ya dawo da ni, sai ka tafi. Karka ce baffa siyo ƙawa'idi, ba zai iya tada baki ba. To in kai haka baka da hikimar da'awa. Amma in ya kawo 'ya'yan shi ya ce ka buɗe musu makaranta, sai ka sa musu ƙawa'idi, sai ka sa musu Bagadadi. Amma shi baffa yau shekarar shi 70, a sai dai a koya mishi ya ake alwala a aikace, ya ake sallah, ya ake a wankan janaba, ya ake waɗannan abubuwa. In ya iya, sai a fara ya ake tahiya. Tahiyan nan ba rana ɗaya zaka biya mai ba. Attahiyatu lillahi, alhamdulillah, sai a tsaya ana yayi tayi kafin ka dawo. In ya dawo, to baffa biya, sai ya ce ai ma na manta. Sai karka ce kai da Allah kai tsohon banza, to baka iya ba. A'a, sai ka ce to abin da na koya maka attahiyatu lillahi, yi mu ji attahiyatu lillahi, sai ka sake tafiya. Bayan kwana 2 ka sake dawowa. Wallahi da haka sahabbai suka biyo suka karantar da iyayenmu baƙaƙen fata. Amma mu yanzu in muka zo, abin da aka zauna aka koya mana a tsawon shekara 10, sai mu ce mun zo a yanzu yanzu, ko ka iya ka yi imani ko a yi tashin hankali. To sai dai a yi. Jama'a, mun gane matsalar masu da'awa? Sannan akwai ƙauyukan nan da dangin mu Fulani da sauransu suke suna zaune, suna buƙatar mu koya musu addini. Ba za mu je, wannan wajibi ne, farilla ne, sai mu tsaya a nan masallaci muna kokowa akan me wane ya ce jilsatul isra, wane ya ce bai yadda ba. Sai a ce to wanda ya a fitar da shi, wane kuma to tunda baka yi ba ka sake zuwa. Sai mu ta harba makamai babu makiya, ga inda masu buƙata suke can. Jama'a, mun gane wannan? Abin takaici, ka tafi ƙasar arna ka gani, ga sunan suna shirye ka gaya musu musulunci su karɓa, amma baka gaya musu ba. Sai dai in harka ta haɗa ku ka cuce shi, in ka je ka kwana da yashi, gari ya waye ka zage shi arnan banza, arnan wofi. Don Allah, a cikin waɗannan uku wanne ne da'awa? Babu. Innama hiya muharabatu din, yaƙar addinin musulunci kake, domin shi bai ga kyakkyawar ɗabi'a da gare ka ba. Kun haɗa business da shi, ka cuce shi, dare ya yi yar shi ta tafi iskanci, cutar shi da kai ɗin nan, kuɗin da ka cuce shi kuma ka je ka kwana da yar shi ka bata, ka je da la'asar ka sha giya a cikin biya falo ɗin shi. Don Allah, shin kana kiran mutane zuwa ga addini ne a nan, koko kana ɓarna ne ga addini? To ya wajaba mu san cewa bid'a da kafirci da fasikanci da saɓon Allah, mu san su tukuna, sannan mu san yadda za mu kiraye mutane a kai. A can baya zan ƙara komawa da alƙalaminmu baya don in ja hankalinmu akan neman karatu da muka ce ka san sunna, ka san kaza, ka san kaza. Mukan wayi gari wataran muna son wani ilimi ba mu da shi, waɗanda muka yadda da su ba su da wannan ilimi, sai mu ce tun da dai a ƙungiyar mu ba wanda ya san kaza, ba za mu je mu koya ba. Wannan kuskure ne. Misali, nan ƙasar Adamawa na san cike take da modibbo modibbo, ga sunan mahaddata Alƙur'ani.
Sun iya fiƙihu, sun san larabci, sun san kaza, amma sai ka ce kai ba za ka je gaban Modibbo ya biya maka muktasar ba. Don me? Don ba ɗan ƙungiyar ka bane. To ɗan ƙungiyar ka ya biya maka muktasar, shi kuma bai iya ba. To ba Modibbo ba ɗan ƙungiya, to kai ka zama zero. Wannan kuskure ne. Ni ina gaya muku, addinin musulun yadda kuke da ƙwararrun Modibbo a ilmomin nan, ba daidai ba ne ku yi asara. Kar ka ɗauka tun da Modibbo bai zo masallacinmu ba ya zama kafiri. A wallahi kuskure ne. A tsakaninka da Allah ka duba wannan Modibban, akwai wani abu da kake zargin shi da shi na kafirci? Mewa kai sai dai ka ce a bai zo masallacinmu ba. Kuskure ne ai. Kar ka ɗauka ita da'awa zuwa ga sunna tana cewa ne duk wanda bai shiga ƙungiya kaza ba kafiri ne. A'a, wannan duk da matsalar nan lokaci ya ƙure mana, amma wajibi ne al'ummar musulmi su natsu su fahimci me ake nufi. Na san wannan ya ja mana dameji da yawa. Na daga cikin damejin da ya ja mana shine mun yi asarar ilmomi da dama, kuma wannan ya ja mana ta'addanci a cikin mu kanmu namu imani, domin za ka kai ga kafirta wanda shari'ar musulunci bata kafirta shi ba, bi mujarradin ra'ayi aw zanni, ko dai da ra'ayinka ko da zatonka. Ba muna cewa babu waɗanda za a ce za su iya zama kafirai ba, no, akwai waɗanda in an kama shi da aƙidar. Amma yanzu kai tsakaninka da Allah za ka iya fitar da wane Modibbo, wane Modibbo, wane Modibbo, ka iya kafirta shi da ilimi da dalili? Wannan magana tana da sauƙi ka faɗe ta, amma tabbatar da ita a ilmance to shine aiki. Shi ko Allah cewa yake: "Nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqina." Ku bani labari amma da ilimi in kuna da gaskiya akai. Yanzu ɗazu mun yi magana akan lughal arabiyya. Akwai modibbon da zaka same shi ya haddace Shu'ara'us Sitta. Shu'ara'us Sitta littafi ne wanda aka yi compilation na wasu waƙoƙi na ƙwararrun mawaƙan jahiliya, su Tarafatu ibn Abd, su Zuhair ibn Abi Sulma, su ainihin Imru'ul Qais da su Nabiga da Antar da wane ne da wane ne. Mawaƙa ne guda bakwai ga sunan. To in kana, afwan, guda shida. In kana son ka ƙware game da harkar larabci, in ka je ka iya Shu'ara Sitta, babu wata kalma da za ka yi karo da ita insha Allahu a Qur'ani ko a hadisi wadda sai ka koma dictionary. Sai ka zo kana karatun Qur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. Sai ka ce me jid kuma? Fi jidiha, fi jidiha. Sai ka ce to Imru'ul Qais ya ce: wajidun kajidin ri'imi laysa bifahishi idza hiya nasathu wala bi mu'attili, wala bi mu'attali. Sai ka ce jid, baka gane jid ba, amma gashi a cikin Shu'ara Imru'ul Qais yayi waƙa ya ce wajidun kajidin ri'imi, wai yana siffanta wuyan matashi wajen kyau, sai ce wuyan matashi kamar wuyan barewa, idza hiya nasathu, in te mishi ado, wala bi mu'attali, in dai bata bashi haka siddan ba. Yanzu kaga ba ruwanka da buƙata wani dictionary ko kamus ko menene, gashi. Jama'a mun gane wannan? Domin kalmar jid ta zo a Qur'ani ita kenan a wurin, kuma ba a saba jin irinta a larabci ba. Sauran kalmomin da suka zo a Qur'ani wuya sun zo da kalmomin da aka san su, raqaba ko unu ko makamantan haka. To yau gashi ta zo maka da wata siffa. To kun ga ina ba mu shawarar mu haƙurtar da zuciyarmu. Duk sanda ka samu kanka a halin buƙatar ilimi baka da shi, sai ka yi haƙuri. Ai dama malamai suka ce: akhilan tanala ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayani, dhaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatu wa ustadhu wa irshadu ustadhin wa tulu zamani. Yace saurara da kyau ka ji dan uwana musulmi, faufau ba za ka taɓa samun ilimi ba sai ka haɗa abubuwa shida. Zaka'un, sai in kana da ƙwaƙwalwa mai basira. In baka da basira ba za ka samu ilimi ba. Wa hirsun, sai kana da kwaɗayin ilimin.
Shi yasa an ɗanka ya ce zai je karanta science ne, karka ce a tun da ni lawyer ne sai dai ka je karanta law ka gaje ni. A'a, ba shi ya je karanta. Kai babanka lawyer ne? Ba manomi ba ne kai ka zama lawyer, to ba shi kuma ya zama pharmacist, ko ba haka ba? Aha, hirs dole sai da kwaɗayi, sai mutum yana da ainihin sha'awar abin. Don haka kaɗanka ya ce baba me zan karanta, ka ce a kai me ka fi so? In ya ce ni abin da nake so ina son je in karanta journalism, sai ka ce Allah ya bada sa'a. Jama'a mun gane wannan da kyau? Hirs, sannan wastibar ko da juriya, haƙuri, juriya. Ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'ana. Ba a ce sabru ba, sai aka ce istibar, jurewa. Ka jura zuwa makaranta a cikin sanyi, cikin zafi, cikin ruwa, ka yi tuntuɓe, ba ka da kuɗin makaranta, ka je ka sai da kekenka, ka je ka yi noma, ka je ka yi kaza, ka je malami ya wulaƙanta ka, ya zage ka, a ce a kwantar da kai a maka bulala. Aka ce istibar, ka jure. In ka kasa jurewa a yau sai ka ga ka kai ka zama professor, sai ga wani schoolmate ɗinka gashi na yana shan wahala a bakin titi. Me yasa? Wai kun zo late, an buge ku, shi baban shi ya sabo sanda ya ce bai yadda ba, don haka ɗan shi ya fasa makarantar. To don haka wannan gatan da aka nuna mai yana ƙarami gashi ya saka shi a bala'i. Kai ko da kai haƙuri ka jure fa, gashi matsayin da ka samu kanka. Istibar. Sannan ya ce wa bulghatun, sai kana da kuɗi. In baka da kuɗi karatu ba zai yi ba. Za a ce kuɗin registration kaza, hand out kaza, littafi kaza, kuɗin kaza kaza. Haka ne ko ba haka ba? Bulghatun. Sai ce wa irshadu ustazin, sai ka samu jagorancin ƙwararren malami. Ma'anar Ustaz shine malamin da ya kai matuƙar da ya dace a ce mai professor. Mu ne muka ɗauki kalmar Ustaz kalmar shigantaka, sai ka ji mutum ya ce ya Ustaz, wai zagin ka yake. Ustaz sai wanda yake ya kai matsayin professor shine zaka ji an ce ustazun fil aqida, ai professor ne a aqida da sauransu. To Ustaz sai ka samu ƙwararren malami ya yi coaching ɗinka, ya yi training ɗinka. Sannan wa tulu zaman, da tsawon zamani. In ka fara koyon karatu kana form 3 ka mutu, ai ba ilimi. Ko kuma ka fara koyon karatu askari kaza kaza, sai malamin ka ya mutu, ina karatu? To tulu zaman. To waɗannan abubuwan guda shida malamai suka ce in baka haɗa so ba za ka samu ilimi. To jama'a, yau mun samu kanmu a halin kunci. Ga annabi da ya samu kanshi a halin kuncin rashin malaman islamiyya, da aka kama wasu kafirai, me yayi? Ya ce duk wanda ya iya islamiyya, wanda ya iya rubutu da karatu daga cikin kafiran nan, in bai da kuɗin da zai fanshi kanshi, to ya karantar mana da yara kaza, shine fansar shi. An yi haka ko ba a yi haka ba? Shekarun baya ca nake daga ƙasar Indiya ake ɗauko mana malamai maza da mata indiyoyi, suna warin tafannuwa da citta da menene, suna karantar da mu physics, chemistry, biology, mathematics. Haka aka yi ko ba haka ba? Yanzu da muke da 'yan Najeriya da suka iya, ana ɗibo irinsu kamar da? To ashe tun da mun samu kanmu a halin ƙarancin malamai, wajibi ne in malamanmu na faɗa da suwana, to mu kan mu ce faɗan manya ne, ba ruwanmu. Mu zo mu dubba biya mana muktasar. Ba ku kuka zage mu baran nan a ce a karmakalla mu ina muka isa mu zage ku. Ai faɗa in yafi ƙarfin ka, ai wasa zaka mai da shi. Ai ƙwarai da gaske. Allah ya shiryar da mu. Jama'a, saboda yadda na ga lokaci, ga kuma tambayoyi, a ɗan karanta ɗaya ko biyu za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala. Allah ya saka da alheri. Abin da na faɗa kuskure, Allah ya yafe mini. Abin da ainihin yan uwa suka ji ba daidai ba, a yi ƙoƙarin gyara mini. Ina nan ban tafi ba don mu gyara musamman akan fa'ida. In kuma dukkan mu bamu gano kuskure ba, muna roƙon Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Amma muna fatan yan uwa su ɗan tsaya kaɗan a amsa tambayoyi ɗin insha Allahu ta'ala. Kuma kamar yadda na faɗi a jiya, ina nan a masauki na, kana da yancin kaje inda wata matsala da kaji na taɓa faɗe a ƙasar na bidiyo ko na audio, ko ka ji labari game da ni, wallahi kana da yanci ka je ka tambaya. Domin ana gaya wa mutane ƙarirai akan da'awar mu. Na daga ciki na ɗan soko magana sai a ce muna sukan fiƙihu, ba ma aiki da fiƙihu, muna suka ƙungiya kaza, muna kaza, muna kaza. Ba kai laifi ban ka zo ka ce an ce kaza ne game da ku, ba duka ba zagi, za mu baka ansa. Jiya mun yi ishara hadisin Muslim, wani mahaukaci, wani boka ya zo ya ce wa annabi, labari ya zo gare ni an ce ka haukace, kana zagin alloli. Shi kawai haka report ya je mishi. Annabi bai ce ashe kai dan iska, a sai ce inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Ya gama khutbatul haja. Tun kafin ya introducing din kanshi sai bokan ya ce miƙo hannunka. Annabi ya miƙo hannun shi. Bokan ya ce na sha haɗuwa da mawaƙa Na tabbatar ba mawaƙi ne kai ba. Mahaukata, ni na san mahaukata, dan ni ina maganin mahaukata, na san kai ba mahaukaci ba ne. Ya ce wallahi addininka addinin gaskiya ne, don haka na yi imani da kai. Ya sake cewa Annabi, sake miƙo hannunka, duk mutan da ke ƙauyenmu, mutanen da ke ƙauyenmu zan saka su a addininka kafin ka ziyarce mu. To duk sanda aka fara da'awa haka ake ta propagating na ƙarya, kuma wai wannan ane ne don a gaza fahimta, kuma abin takaici wani lokacin malaman ne ma ke yi don su hana a fahimci abin, kamar da yadda aka yi da shekara 23. Sai ka ji malami ya ce kaka je wa'azin Izala, in ka je to ka yi laifi. Don haka sai a ce yawan gudun ku yawan ladan ku, wai yawan gudun ka yawan ladan ka. In ka gudu zuwa Yola daga nan Jimeta to lada 5 misali. To in da za ka ƙetara can kai wajen Gire ko ka je can wajen Furfure, to shi kenan kai kam aljanna, yawan gudun ka yawan ladan ka. To ka gani? To yanzu haka ake yawo da karerai, sai a je kawai wasu sai a zauna kawai sai a tsara ƙarya wai a ce don a ɓata. Misali wani ya taɓa hawaye wa'azi a kai na fa, sai da ya sako sai wani ya ce ala gafata malam, don Allah kai ka taɓa ganin shi? Sai ya kyalkyale da dariya ya ce wallahi plan muka yi, a faɗa kawai a yaɗa a kasa don a ɓata sunan shi. Ya ce malam ba za ku ji tsoron Allah ba, kuna faɗi ana kabbara ana ganin gaskiya ne. Ya ce a tun da dai kawai a ɓata shi kawai. To in ya zama malamai suna haka, anya ba mu hallaka ba a Najeriya? A yayin da muke zargin malaman Kiristoci suna haka, Kirista sai kwanta da daddare, gari ya waye sai tashi ya ce God spoke to me yesternight, Allah ya magana da ni dan jiya ya ce kai dan wuta ne, dan haka sai ka sai kaza ka sai kaza, shike. Allah ya kiyaye. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Daga farko muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya ba Malam Muhammad Awwal Adam, wanda aka sani da Albani na Zaria, daman amsa wannan gayyata tun daga jiya zuwa yau. Gobe insha Allah akwai wa'azin za a ci gaba da yi a masallacin Damsawo bayan sallar isha'i in Allah ya samu na gare. Akwai wasu tambayoyi kamar haka. Ya ce malam, menene hukuncin aikin lauya a musulunci? Shin ko ya halarta?
To insha Allah aikin lawyer ya halatta a musulunci. Wato abin da ya faru mu a Najeriya, wasu abubuwan muna fahimtar su da kuskure ne. Kamar siyasa ce, yanzu in aka ce maka sahabbai sun yi siyasa, to kai abin da zai running into your brain, abin da zai shiga cikin memory ɗinka shine irin wannan siyasa ta sace kuɗin jama'a. Amma ba irin ta suka yi ba. In aka ce siyasa shine shugabanci, sasa ya susu siyasatan fa huwa siyasiyun. Jama'a mun gano wannan da kyau? A taƙaice aikin lawyer ma'anar shi a cikin shari'a shine ka je ka karanto ilimin shari'a domin in shari'a ta kama wani mai rauni da ba zai iya tsayuwa a gaban alkali ba, kai ka tsaya a madadin shi don kare shi akan gaskiya. Wannan shine ta'arifi ko definition na lawyer. To amma mai yiwa kai ka saba ganin lauyoyi suna kare maƙaryata, don haka kai sai ka ɗauka shi kenan to wannan haramun ne, wannan haramun ne, amma ai ba lallai ya zama haka ba. Misali yanzu akwai mutumin da yake da zaran ya zauna gaban alkali sai hau makyarkyata, ko yana da gaskiya sai kasa bayani. Misali na san mutumin da a Zaria da yana zaune a kan teburin shi yana harkan trader, sai aka ce ga takarda alkali matarka ta kai karanka, sai ce yanzu nan saboda tonon asiri duk ya rude, ya ce yana zuwa. Wallahi daga nan ko sai da aka yi shekara ɗaya sannan aka ji labarin wai yana Port Harcourt. Duka ya rude gaba ɗaya. Daga nan sai ya ce wa ɗan aiken alkalin yana zuwa. Wallahi sai bayan shekara ɗaya aka samo labarin yana Port Harcourt, kuma har yau sai dai zo Zaria wani lokacin ya kwana 3 ko makamantan haka shikenan. Sai aiko mata da saki daga can bayan shekara guda, ya ce tana neman shi da sharri ne kawai. To yanzu wannan in aka ce ga wani musulmi ahli sunna ya je ya karanto law, sai ya je ya tsaya a madadin shi. Ranka ya daɗe, an aiko da wani takarda, mata shi na san macin shi menene, sai ya tsaya a madadin shi ya kare shi akan gaskiya. Jama'a mun gane wannan? Ina faɗa muku wannan ita ce tsantsar gaskiya. Wa in kuntu ana muhamiyan to be. Na haɗa turanci da larabci. Ni ma nan gaba kaɗan zan zama lauya ba mamaki insha Allah. Karatun law nake nima.
Jama'a musulmi, akwai rigingimu da suka rinka taso mana a ƙasar nan saboda muna da ƙarancin lauyoyi a ƙasar nan, aka rinka danne mu. Yanzu akwai wasu haƙoƙi namu da yawa an danne. Me yasa? Saboda ba mu da lauyoyi. Waɗanda irin waɗannan haƙoƙin wasu Kiristoci suke da'awar an danne musu a shekarun baya, yanzu da 'ya'yansu suka yi karatu sai suke tashi suna ta ɗaukaka ƙara kuma suna nasara a kai. Me zai hana mu ba za mu mallaki irin waɗannan lauyoyin ba? Wai wa ne ma ya ce maka karatun boko ba kyau? Kawai mutane irin tatsuniyoyin da ake karanta mana da a ce ɗan boko ɗan wuta, wai kai kuma sai ka ɗauka hadisi ne sahihi. Ai ko za'ifi ma ba za'ifi ba ne. Gaskiya saboda Allah mu dage akan wannan harkar jama'a. Wannan ina ga zai shafi laccar da zan yi a gobe, domin a gobe an nemi da ina ma da in yi lacca akan abin da ya shafi muhimmancin shari'ar musulunci a wurin musulmi. Wannan shine topic ɗinmu na gobe insha Allah. To yana daga abin da ni kuma zan ƙara akan topic ɗin shine muhimmancin shari'ar musulunci a wurin musulmi da ma waɗanda ba musulmin ba, da kuma wacce irin gudunmawa ce matasa musamman za su bayar game da kafuwa da kuma gudanuwa da tabbatar da shari'ar musulunci a bayan ƙasa. Wannan insha Allahu ta'ala dole waɗannan matsalolin za su shigo. Amin abu na mana.
Ya ce, malam, na kasance duk mafarkin da na yi yakan tabbata.
Na'am.
Shin yanzu duk mafarkin da na yi zan saurara in ga tabbacin shi ne ko ya zan yi?
To ba za a iya cewa haka ba, domin kai ba kai ne Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Annabawa ne aka ce abin da suka gani a mafarki gaskiya ne. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, Annabi Ibrahim ko? To haka annabawa duk abin da annabi ya gani ya ce sai abin ya zo ya faru a haƙiƙa kamar yadda gari ke wayewa. To kai ko da ka gani bi tajriba, ka jaraba ka jaraba abin yana faruwa, kar ka ɗauka to duk abin da ka gani kuma haka ne. A'a, bari wanda ya faru ya faru, wanda kuma bai faru ba bari tukuna. In ba haka ba sai shaidan ya bullo maka tana. Allah ya kiyaye.
Malam, menene hukuncin aske gemu a musulunci?
Aske gemu bai halatta ba, ka rinka barin gemun ka, don annabi ya ce a rinka barin gemu, shikenan. Amma mace in ya fito mata aka ce sai ta aske, don in ta bar gemu za ta yi kama da maza. To kuma kai namiji bai kamata ka aske gemu ba, don kaga akwai wasu dattawa ko a cikin dabbobi suna da gemu. Ba ka ganin zakara? Zakara ai dattijo ne, shi ma ba yana da gemu ba. Bunsuru ma yana da gemu, sai dai dattijon banza ne shi.
Malam, ina so a yi min cikakken bayani dangane da cin naman doki.
To ya halatta a ci naman doki. Ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim da ainihin Sunan Abi Dawuda da sauran littafai ingantattu cewa annabi ya halatta a ci naman doki. Halal aka ce, ba wajibi ba. Halal aka ce, ba sunna ba. Kar ka ɗauka ka ci doki dole ne, in kai haka ka yi ƙarya. Kar ka ce cin doki sunna ne, in ka ci kana da lada. A'a, Asma'u dai ta ce sun yanka doki a gidan annabi sun ci da su da iyalan annabi. Haka hadisin ya zo a cikin ainihin wato Musnadul Imami Ahmad. Karanta littafin Nailul Autar. Wannan shi ne kawai halal ne. Karanta tafsirin Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Ka karanta kuma tarjama ta Malam Abubakar Mahmudu Gumi, wannan ainihin wato Hausa translation. A taƙaice halal ne cin naman doki. In aka ce abu halal, matsala tana da sauƙi. In ka mutu baka ci ba ko kaɗan baka yi laifi. Kuma wanda ya ga yana son ci ya ci. Shikenan, kamar naman kaza ne, wanda yake so ya ci ya ci. Naman kazan nan in wani ya ci sai ya amai. To haka yanzu ga bididdigi, an san bididdigi, me kuke ce mishi nan? Bididdigi dai. Bididdigi tsohon nama, haka muke ce mishi ko? Bididdigi tsohon nama, yaro baka ci ba mai gidanku ya ci. Bididdigi yanzu wani ba zai iya ci ba. Ga irin tsutsan nan da ake ɗibowa daga ruwa, karafish ne take kowa, halan ne a rabka maka ita a miya ka ci. To amma ba kowa zai iya ci. Yanzu ga dodon koɗi, dodon koɗi halal ne. An san dodon koɗi? To halal ne. Ran nan sai na ɗan yi ganganci na shiga wani wuri sai na ce a ɗan bani ɗaya magani ko zan iya. Kai hannu haka da muka haɗa ido su shi kayan amma akwai inyamurai musulmi sai ga suna cin abinsu. To haka rayuwa take. Matsala ce mai sauƙi insha Allah ta'ala. Na'am.
Ta ce, malam, na ga a wasu masallatan Juma'a idan liman zai yi khutuba yakan riƙe sanda, wasu kuma masallatan idan liman zai yi khutuba baya riƙe sanda. Menene ya tabbata a sunna?
Ya tabbata a cikin hadisin Abu Dauda da Nasa'i, annabi ya riƙe sanda a hudubar Juma'a kafin ya yi mimbari. Da ya sami mimbari sai daina riƙe sanda.
Don haka malamai suka ce to tun da liman zai hau mimbari sunna ne, to ba sai ya riƙe sanda ba. Ku karanta littafin Zadul Ma'ad da kuma littafin Bulugul Maram ko Subul Salam, duk za ku samu bayanai insha Allah.
A musulunci an haramta zuwa gurin bokaye, to amma na ga likitoci sukan ce a kawo musu fitsari ko ba haya, to wannan ma ya kama da bokanci.
A to baka san bokanci ba. Wato akwai wani abu dama da malamai suka faɗi psychologically, a hankalce suka ce idan aka ce shiga ɗaki ka ɗauko mana hula, idan ka ce ka ɗauko hijab, to ya nuna 2-0 ne kai, baka san hula ba, baka san hijab ba. Domin da ka san hula da baka ɗauko hijab ba, da ka san hijab da baka ɗauko shi a matsayin hula ba. Don haka likita in ya ce ka kawo fitsarinka ko kashinka ko ya ɗibi jininka, zai je ne ya gwaji da na'urar shi ta bature don a gane wacce irin cuta ce ke yawo a cikin jikinka, a san maganinta. Shi kuwa boka abin da yake faruwa, hanyoyi ne yake bi na kafirci ya zama boka ta hanyar taka alkur'ani ko rubuta alkur'ani da baya ko rubuta alkur'ani da najasa ko ya ɗauki alkur'ani ya wurgi da shi ko ya sujuda ga aljani ko wani abu. To shi kenan in yi haka sai aljanun nan su rinka leƙo wasu abubuwa na daga asrarun gaibi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki wani lokacin yakan tunkuɗo taurari su babbaka su. To in sun kai ga nasarar samu waɗannan labarai sai su zo su haɗa su faɗa wa bokan, shi kuma bokan ya haɗa da ƙarerai, shi kenan ya faɗa. Shi yasa aikin bokanci ya sha bamban 100% ko 1000 bisa dubu ko miliyan bisa miliyan daga aikin ainihin wato likitanci. Likitanci abu ne wanda ya ginu akan bincike na ilimi. Bokanci abu ne wanda ya ginu akan karambanin leko abin da bai halatta a leko na ilimin gaibu ba. Shi yasa ɗazu ka ji a cikin bayani na ce akwai bambanci tsakanin ilmul hisab da ilmun nujum. Ilmul hisab, ta hanyar ilimin hisab ne ake bi ake fitar da cewa ana ga gobe rana za ta fito ƙarfe kaza, ana ganin gobe kaza zai faru, za a yi ruwan sama a kaza, wuri kaza za a yi zafi. Wannan musulunci bai hana ba, domin wannan wani abu ne wanda yake ta hanyar lissafi, mathematically ake bi ake fitar da shi. Amma wancan al'amari na boka kuwa, wasu aljanu ne yake da'awar yana hudda da su, waɗanda su aljanun wai a yadda boka yanke cewa wai suna tare da waɗansu taurari. To da haka ne zai rinka ainihin ƙarirai. Allah ya kiyaye. In ne maka ishara ka je ka samu littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatil Ashrar, wanda wannan littafi na ɗaya daga littafai mafi inganci da aka rubuta wajen bayyana suwaye bokaye, suwaye ba bokaye ba. In mai yiwa karatu ya maka tsauri, ka samu kasusuwan da muke karanta littafin, domin muna karatun littafin a Zariyar bidiyo da audio ɗin shi. Zuwa makon da ya wuce mun tsaya ƙasar na 45 a ƙarƙashin sihirul mahabba, wato attiwala. Muna fatan za mu karanta littafin a ƙasar 120 insha Allah. Wannan in ka samu, mukan tsayawa mu yi bayani, mukan tsaya mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya akan matsalar da ta shafi bokanci, domin mutane su san waɗannan abubuwan, don abin ya daina hargitse musu, su daina ɗauko kaza suna cewa shine kaza. Duk mutumin da ya kasa bambance tsakanin zane da wando ya shiga rudani, ba haka ba ne? Sai ga liman ya sa doguwar riga da wando, ya ce na ga liman da zani. Sai a je ana mamaki, subhanallahi, limamin juma'a da zani, ana mamaki. Sai an zo an gani, sai a ce ai wannan sunan shi wando, sai ya ce ai ni ban sani ba. Jama'a mun gane? Allah ya kiyaye. Ina ga a takaita fa saboda jama'a su.
Ce malam, na ji a wani ƙasar ɗinka ka ce ba ka ɗaukan hoto, kuma ɗaukan hoto bai halasta ba, amma gashi ana ɗaukan ka a bidiyo ƙasar.
Eh, yana da kyau da kai tambaya ai ƙwarai da gaske. Duk abin da ya shubuhance maka kai tambaya, ba kai laifi ba. Babu shakka ɗaukan hoto bai halatta ba, amma in dai ka ji wannan ƙasar da kyau, to ya kamata ka ji ƙarashen bayanan da muka yi a cikin wannan ƙasar ɗin insha Allah, ko kuma na gaba da shi. Shine muka ce ɗaukan hoto haramun ne, Allahumma sai hoton da ake da buƙata da shi. Mukan kawo cewa kamar hoto na makaranta ko za ka aikin hajji ko wani makamancin haka. Amma kawai ka je ka zauna ka karkatar da hularka, ko ke ki karkatar da gwaggwaran ɗan kwalinki, kina karkacewa wani gaban ƙato, kina yana goho hajiya gyara, kina to wannan kan babu shakka haramun. Mun gane wannan da kyau? Kamar yadda shari'ar musulunci ta haramta gunki.
Amma sai ga shari'ar musulunci ta yi ahuwa akan yara za su iya wasa da 'yar bebi, 'yar tsana. Ga hadisi nan, Aisha ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'yar bebi guda biyu da doki mai fuffuke. Hadisin na cikin Bukhari da Musnadul Imam Ahmad da Muslim. Annabi ya ce mata, waɗannan fa? Ta ce ‘'ya'yana ne, kamar yadda ka je yara na yi. Wannan doki da fuffuke? Sai ta ce iyi. Baka ji Annabi Suleiman mana da doki mai fuffuke ba? Sai Annabi ya dariya. Ito Annabi ya yi dariya mana, tun da yau shi ake koyawa hadisi kuma.
Allah ya tsare. Ina ga saboda lokaci sai mu saurara a nan. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.